بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 25 ga watan Dhulqa'da 1435, wacce ta daidai da 19 ga watan Septembar shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'id a shi'a al-ithna ashariya su'alun wa jawab. Satin da ya wuce mun kwana a sahifa ta 91, inda muka karanto wata tambaya ta 46: shin malaman shi'a suna amfani da kulumboto da wasu irin tambarori waɗanda ba su da asali a musulunci? Amsa muka ce eh. Muka ce daga cikin abin da suke amfani da shi akwai wani abu da suke kiransa wai hirzu amirul mu'minin, wai kariya na amirul mu'minin radiyallahu an. Har ma muka yi ƙoƙarin karanta baƙaƙen, amma sai ya zamana cewa sun citira, amma su sun san wannan abun yana a wurinsu, kamar yadda yake ya zo a cikin wani littafi wai shi Makarimul Akhlaq, sahifa na 415, albabul ashir fi adabil ad'iyya. A ciki aka samu waɗannan tambarori. Shine Bismillahir rahmanir rahim, ayyukanush ayyukanush urshush atni tanich, har dai zuwa ƙarshen ta'inush liyatfituksh. Abin ma ni da kaina ban san wannan mafatihus suwar ne, makullan surori ne irin alif lam mim da tasin da tasin mim da aisin qaf, ban iya sani ba. To yau za mu tashi a tambaya ta as-su'alu sabi' wal arba'un, tambaya ta 47: ma hukmu al-istikhara bil azlam fil madhhab ash-shi'i? Menene hukuncin yin istikhara? In an ce al-azlam, asalin shi wasu mashi ne waɗanda Ƙuraishawa a da can gabanin jahiliya, wato gabanin musulunci ya zo, suke amfani da shi. Mutum zai jefa mashi, zai samu mashi guda uku. Na farko zai rubuta if'al in yana so ya aikata aiki. Na biyu a ce la taf'al, kar ka aikata. Na uku sai a rubuta ghafal, ya rafkana. To idan mutum ya jefa, duk wanda ya fito daga ciki, in an ce if'al, in aure ke nema, zai tsaya bakin rai bakin fama, zai ci gaba da nema. In an ce la taf'al, kar ka aiwatar, to sai ya bar wannan neman aura. In an ce ghafal, ya rafkana, sai ya ce to har yanzu abin da nake nema bai fito ba. Domin dole a samu ɗayan abu biyu, ko dai ka aiwatar ko kuma ka bari. To shin istikhara da irin waɗannan mashi da jahiliya suke yi gabanin musulunci ya zo, shi ma irinsa halal ne fil mazhab shi'i, a cikin mazhaba ta 'yan shi'a? Jim jawab mashru'a. Mala ce eh, an shar'anta, sun yarda da wannan. Idan ka zuba cikin Furu'ul Kafi, kitabu sala, babu sifatul istikhara, Al-Misbah fil Ad'iyya was Salawat was Ziyarat wal Ahras wal Awadat, sahifa na 515, duk waɗannan maganganu zaka same su a ciki. Iftarau, sun kago, istikharatu maulana amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Wa istikharan Ali radiyallahu anhu, wa hiya an tudmira shay'a, shine ka ɓoye wani abu a ranka, abinda kake so zaka kudurce shi. Wa taktuba hadhihi al-istikhara, sai ka rubuta wannan istikhara. Wa taj'alaha fi raq'atayn, sai ka sanya su fi ruq'atayn, a cikin fallan takarda guda biyu. Wa taj'alahuma fi misli al-bunduq, sai ka sanya su a misalin kaman bindiga, wato kai musu ciki kenan. Wa yakuna bil mizan, sannan ya kasance da ma'auni, zaka auna su daidai da daidai. Wa tad'ahuma fi ina'in fihima, sai ka sanya waɗannan takaddu a cikin ƙwaryar da akwai ruwa a ciki. Wa yakuna ala dhahri ihdahuma, zai kasance a cikin bayan ɗayansu if'al, ka aikata. Wa fil ukhra, a bayan ɗayan kuma la taf'al, kar ka aikata. Ɗaya daga cikin fallan takardan kenan. Fa ayyuhuma tala ala wajhi al-ard, duk wanda ya fito a cikin fiskan alma, ruwa, faf'al bih, to ka aikata wannan umurnin, wala tukhalif, kar ka saba ma wannan umurni. In ka duba Fathul Abwab baina dhawil albab wa baina rabbil arbab fil istikharat, sahifa ta 263, albabu tasi'a ashara, babi na 19, zaka sami wannan magana cikakka. To kaga wannan ya koma yana Allah biyu, bai sake da duba ba. Zaka je wurin mutum ya zana ƙasa, ya buga, ya fashin baki, ya ce akwai kasuwancin da kasa a gaba, to ka rabu da shi domin sakandami ya nuna mana babu sa'a. Allah malam ƙwarai, abin da nake gani kenan, dan yana gidan nahisi ne. An fahimci wannan? Shikenan sai mutum ya bari. Allah subhanahu wata'ala kuma ya cewa la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Dan sau da yawa mutum yakan je a mai binciken a ce abun ba zai yiwu ba, kuma sai ya tabbata. Kuma sau da yawa mutum yakan je a bincika a ce abun mai yiwuwa ne, kuma ya citara. Sau da yawa mutum yakan je a ce abun babu alkhairi, kuma ya zamana bai taba samun natsuwa ba sai ma da yawan nan abun. Sannan sau da yawa mutum yakan je a ce abun tattare yake da alkhairi, in aure ne ka gan shi kullum sai dan wuya kamar yana shan ruwan zafi saboda tsanani ya tsanani. Muna fahimta malamai? To don haka 'yan shi'a sun yarda da wannan, kuma ka karaɗa garin nan, ba nan ba har Iran, za ka ga inda ɗan shi'a ya gawurta ya kai matsayi, ka lura in baka lura ba, in kuma baka sani ba to ka fara bincike. In ya kai matsayi za ka samu yana duba, yana bugun ƙasa. Muna fahimta? Wa khassa ba'd shuyukhihim makan al-istikhara, wasu daga cikin malaman shi'a sun keɓance wurin da za a yi istikhara a inda ra's al-Husayn radiyallahu an. Za ka yi istikharan ne a wurin kan Husaini radiyallahu an. To ni har kullum abin da nake tambaya, akwai zantuttuka sama da 40 kan gawar Husaini radiyallahu an, a ina take? Misra in ka tafi, ni na sani akwai masallacin da ake kiran shi Masjidul Husain, masallacin Husain kai tsaye yana opposite da Azhar, yana daura da Azhar. Shin a nan yake? Su kuma a Iran sun ce akwai kuma wurare da yawa a cikin duniyan nan wanda shi ma ana kiran shi Masjidul Husain, saboda su ma suna ikrarin cewa Sayyidina Husain yana wannan wuri radiyallahu anhu. To ayyul fariqaini ahaqqu bil amr?
Wace ƙungiya ce take da gaskiya a cikin wannan ikrari? Muna fahimta? To kenan kaga shi wanda ba shi da sararin komawa ya nemi inda gawar Husaini take radiyallahu an, shi irin wannan istikhara ta faɗi a kansa. Amma dai mu sani yin haka koyi ne da ainihin mushrikan Qurayshawa a da can gabanin zuwa musulunci. At-ta'liq rataya kan wancan magana. Hadhihi al-istikharatu wa ghayruha kathir. Irin wannan istikhara da watatta suna da yawa. Mukhalifun liqawli Allah ta'ala, sun saba ma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, hurrimat alaikumul maita. Allah subhanahu wa ta'ala ce an haramta maku cin mushi, waddam da kuma jini, wa lahmul khinzir, an haramta muku cin naman alade, wa ma uhilla li ghairi Allah bih, da kuma abin da aka yanka wa wani Allah ba za ka ci shi ba, wal munkhaniqa, da kuma dabbar da aka matsi aka makare ta saboda makara ta mutu, ba yanka ta aka yi ba, wannan ba za ka ci ba. Wal mawquza, da kuma wacce aka daka bugu aka dinga dukanta yasa har ta mutu. Wal mutaraddiya, da wacce ta gunguro daga saman dutse ko kuma saman bishiya ta faɗi, bayan ka ba ne yasa jininta ya zuba, ba za a ci ta ba. Wan natiha, da kuma wacce ‘yar uwarta ta tunkure ta saboda tunkuri har ya zanto ta mutu, ba za ka ci ba a matsayinka na musulmi. Wa ma akala sab'u, da abin da zakoka suka ci, zaki yi mata miki saboda mikin zakin yasa ta mutu, ba za ka ci ba. Illa ma zakkaitum, sai dai abin da kuka samu daga cikin waɗannan ababe ba su riga sun cika ba kuka yanka, to kuna iya ci. Dabba ce ta murgino ta murgino daga saman dutse, kafin ta cika sai ka same ta da sauran rai, kana iya yanka abinka, kana iya ci. Dabba ce ‘yar uwarta ta tunkure ta saboda tunkuri har ya zanto ta faɗi tana dab da ta rasa rai, sai ka same ta da saura ka yanka, wannan kana iya cin abinka. Amma in dai ba yanka aka yi ba, sakamakon illa daga cikin waɗancan illoli yasa dabba ta mutu, to ya haramta ka ci a matsayinka na musulmi. Na? Eh, wacce mota ta buge ita ma in ka same ta da rai za ka yanka ka ci, amma in ta riga ta shura to shikenan ba za mutum ba zai ci ba. Wa ma dhubiha ala nusub, da abin da aka yanka wa gumaka, aka yanka wa gumaka ba don Allah aka yankan ba, ba za ka ci ba. Wa an tastaqsimu bil azlam, haka kuma da rantse-rantse da waɗannan mashi da suke rubuta if'al, la taf'al, ghafal, to wannan ma haramun ne musulmi yayi. Zalikum fisq, yin haka fasikanci ne. To ashe kenan mutumin da zai rubuta if'al, la taf'al, ghafal, duk umarnin da ya fito ya aiwatar, alqur'ani mai kira shi fasiki ne, ya fita daga cikin ta'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, yau ɗin nan ne waɗanda suka kafirta suka fidda tsammani daga wannan addini naku. Fala takhshawhum wakhshawun, kar ku ji tsoron su, ni ku tsorace ni. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau ɗin nan na cika sa muku addinin ku. Wa atmamtu alaikum ni'mati, yau ɗin nan ne na cika sa muku ni'mata. Wa raditu lakum al-islam dina, na yarje maku musulunci ya zame addinin ku. Faman ittur, don mutumin da ya kuntatu, fi makhmasa, a cikin yunwa, ghaira mutajanifin li'is, ba yana mai karkata zuwa ga laifi ba, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah subhanahu wa ta'ala lallai mai gafara ne kuma mai jin kai ne.
Wanda lalura ko kunci yasa yayi mu'amala da ɗayan waɗannan abubuwa, to wannan Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, matuƙar ba yayi ba ne don sabon Allah subhanahu wata'ala. Wa mukhalifun lima rawahu ba'd a'immatihim. Wannan magana ta cewa Ali radiyallahu an ya kasance yana yin istikhara da rubuta if'al da la taf'al, wannan ya saba wa abin da wasu daga cikin a'imman Shi'a suka rawaito an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu, cewa shi annabin alaihi salatu wassalam, kana yu'allimu as-sahabata radiyallahu anhum al-istikhara. Annabi ya kasance alaihi salatu wassalam yana koya masahabbai radiyallahu anhum al-istikhara, neman zaɓin alkhairi, fil umuri kulliha, cikin dukkanin al'amura, kama yu'allimuhum as-surata min al-Qur'an, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake karantar da sahabbai sura daga cikin Alqur'ani. Yaqul, yana cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: idza hamma ahadukum bi amrin falyarka' rak'atayn min ghairi al-fariida. Don mutumin da ya yi nufin aiwatar da wani al'amari daga cikinku, to ya na filfili guda biyu waɗanda ba farilla ba. Ma'ana mai kenan? Nafila. Ya raka'o'i guda biyu waɗanda ba farilla ba, ma'ana nafila. Summa yaqul, sannan ga abin da zai ce: Allahumma inni astakhiruka bi'ilmik, ya Allah, ni ina neman zaɓin alkhairinka da iliminka, wa astaqdiruka bi qudratik, ina neman taimakon ƙarfinka da ikonka, wa as'aluka min fadlika al'azim, ya Allah, ina roƙonka daga falalarka mai girma. Fa innaka, kai, subhanak, taqdir wala aqdir, kana da iko, ni bani da iko, wa ta'lam wala a'lam, kai ka sani, ni ban sani ba, wa anta allamul ghuyub, kai ne masanin abin da ya faku. Wannan magana ta zo a cikin Makarimul Akhlaq, sahifa ta 323, littafin da muka ce shi ya ce ga irin istikharan Imamu Ali radiyallahu anhu. To yanzu kuma gashi a imman sun rawaito sun ce ga irin kuma abin da Annabi ya karanta. To abin da aka ce Annabi ya karantar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da abin da aka ce an samu daga Imamu Ali radiyallahu anhu, wanne ne ya fi cancanta da riko da shi? Musamman shi na Aliyun ya saba makarantarwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai, muna fahimta? To in ka duba duk al'amura haka suke ba. Ka duba dan shi a gaba ɗayan, ka duba hannun shi zaga zabba manya da rubuce-rubuce, wai hatimi ne na Ali radiyallahu anhu. In ka duba zaka gan shi da kantama kanta manzo mai ce ai lauhi ne na Fatima radiyallahu anha. Don irin waɗannan abubuwa zaka same su da shi. Muna fahimta? As-su'alu ath-thamin wal arba'un, tambaya ta 48: ما حكم التشاؤم بالأمكنة والأزمنة عند شيوخ الشيعة؟ Menene hukuncin camfi da wuri ko lokaci a wurin malaman Shi'a? Shin malaman Shi'a sukan camfi wuri ko ko camfi lokaci ko ko ba su yi? Jim jawab: التشاؤم بالأزمنة والأمكنة من عقيدتهم. Camfi da lokacin abu ko kuma da wurin abu, wannan aqida ce ta Shi'a. Waftarau kathiran min riwayat, sun ƙago da yawa daga cikin riwayoyi, addallati ala dhalik, wacce take nuni akan i'tiqadi, aqidar su ne camfi da wuri ko kuma zamani. Minha, daga ciki, maftarahu shuyukhuhum, akwai abin da malaman Shi'a suka kago a cikin littafin Man La Yahduruhu al-Faqih.
Babul ayyami wal awqat allati yustahabbu fiha as-safar wal ayyam wal awqat allati yukrahu fiha as-safar. In ka duba Man La Yahduruhu al-Faqih, ya fitar da kwanuka da lokutan da wai ake so mutum yayi tafiya a ciki, da kuma lokuta da kuma ainihin kwanukan da ba a so mutum yayi tafiya a cikinsu. Ana fahimta? An Abi Ayyub al-Khazzar qal, daga Abu Ayyub al-Khazzar ya ce, aradna an nakhruj, wata rana mun yi nufin fita, faji'na nusallimu ala Abi Abdullah alaihi salam, sai muka zo don mu yi wa Abu Abdullah Ja'far Sadiq bankwana. Faqal, sai shi ya ce da mu, ka'annakum talabtum barakata litnain, kamar dai ku yadda nake gani kuna neman albarkar ranar Litinin ne. Ƙulna, sai muka ce na'am, eh, yau ɗin nan saboda Litinin ne yasa muka fito muke son mu yi tafiya. Qal, sai Abu Abdullah sai ya ce, fa ayyu yawmin a'zamu shu'man min yawmi litnain? To ni na ma san wata rana da tafi girman rashin arziki irin ranar Litinin. Ba a fahimta ba. Ni na san wata rana da tafi karanci da rashin arziki irin ranar Litinin. Faqadna fihi nabiyyana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin a wannan ranar ne muka yi rashin annabinmu. Wartafa alwahyu anna, a wannan ranar ne wahayi ya ɗaukake daga gare mu. La takhruju yawmal ithnain, kar ku kuskura ku fita don tafiya ranar Litinin. Wa khruju yawm thulatha, ku fita ranar Talata. Wannan magana ta zo a cikin Man La Yahduruhu al-Faqih. Kenan abin da muke iya fahimta, tsakanin Litinin da Talata wacce ce tafi wata matsayi kenan a wurin Shi'a a wannan riwayar? Talata. Saboda cewa ran Litinin an yi rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun manta cewa ran Litinin din kuma aka yi me? Aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. At-ta'liq rataya. Hal yutawajjahu hadha adh-dhanb ila al-Hasan wal Husayn? Shin wannan zargi ana iya fuskantar da shi ne zuwa ga Hassan da Hussein radiyallahu anhuma? لأن الأئمة في اعتقادهم هم الأيام, domin a cikin ƙudiri da sakankancewan 'yan Shi'a a immansu su ne kwanuka. A imma a wurin Shi'a su ne kwanuka. Haisu ftarau ala Abul Hasan al-Askari rahimahullah annahu qala, don sun kago sun jingina magana zuwa ga Abul Hasan al-Askari, wai ya ce wa hasha, bai yiwuwa kuma ya faɗi wannan magana. Wai ga abin da Abul Hasan ya ce a cikin Biharul Anwar, babu ta'wilil ayyami wash-shuhuri bil a'immati alaihimus salam, babi na tawilin kwanuka da watanni da a'imma. Domin yadda kaga wato irin su August, September, October, November, December, ka san sunan fitattun maguzawan Yahudawa ne. To su ma 'yan Shi'a, shi yasa har kullum muke ce muku shi'anci babu inda ta bar Yahudanci. Kun san sunayen nan su January, February, March, April, May, June, sunayen mutane a cikin Yahudawa, sai aka ɗauke su aka sanya watanni. To su ma 'yan Shi'a a imma su ne kwanuka kuma su ne watanni. To ina suka bar Yahudu? Shi yasa muka ce asalinka ba Yahude ne, kuma ka tsaya kana ta ɗacin rai, kana ta ɓata rai. Ka saki Yahudawa ka zo ka shiga addini ka musulunta. Muna fahimta? Wai Abul Hasan al-Askari ya ce fasabt, kaga Asabar, ismu Rasulillahi sallallahu alaihi wa ali, wannan sunan annabi ne. Jama'a, in za ku iya tunawa, ran Asabar suwaye aka baiwa Asabar? Yahudawa ko Kiristoci?
Yahudawa. To cikin magana ma magana Alqur'ani ya ce kada a yi koyi da Yahudawa. Ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu anzurna wasma'u. Irin yadda Yahudawa ke ce ra'ina ra'ina, an ce ku kar ku yi. Ta fiskoki da yawa. Yahudawa sun kasance da mata idan tana al'ada ba ta shiga ɗaki. Musulunci ya ce mu musaba. Wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta. To yadda su suke aka ce kana iya cin abinci da matarka, kana iya hira da ita, ka shiga inda take ta shigo inda kake, sai dai ta shuddu izaraha thumma sha'naka bi a'laha, kamar yadda ya zo a cikin Muwatta. Kaga aka ce musaba. Sannan suka zo su idan suna yin azumi ba su yin sahur. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sace ku saba ma azumin Yahudawa, ku dinga sahur. Ya zanto idan suka yi azumi suna jinkirta lokaci har can cikin isha'i, kamar yadda yau muke gani a wurin 'yan Shi'a. Annabi ce mu saba masu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana fahimta? A wurin ado Yahudawa gashin baki suke bari. Kaga gashin baki saboda tsawo, kana cin abincin rabi shi ma rabi yake ci. Annabi ce mu saba su sallan mu kwashe gashin baki mu bage mu. Komai nasu suna yi da hagu. Annabi ce a'a, ku bar hagu, ku yi da dama. To sai kuma saboda ɗan Shi'a, annabi alaihi a wurin su ba wani abu ba, ai har ma gara ka jingina ka ce shine Lahadi ma misali, tunda mun fi kusa da annabi Isa akan annabi Musa, domin daga annabi Isa sai waye? Su sallah. Sannan kuma an ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahuda wal ladina wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna. Kiristocin an ce akwai masu dan sauƙi a ciki. To kaga har ma gara ka ce Lahadi da Asabar. Amma saboda fitsarar Shi'a ta kai fitsara, suka ce wai annabi alaihi salatu wasalam wai shine Asabar, yadda suka ce wai Abul Hasan Askari ya ce wal ahad, wai Lahadi ko kinaya an amiril mu'minin, wannan kinaya ce na Aliyu radiyallahu an. Aliyu shine Lahadi, wal ithnain al Hasan wal Husain. Amma kaga ran Litinin din da ya ce kar ku kuskura ku yi tafiya a cikin sa shine waye da waye? A to kuma kai a matsayinka na imam, mu a matsayinmu na mabiya mun yi yunkurin tafiya ran Litinin, ka ce kar mu tafi saboda babu rana mafi ƙarancin arziki da girman jafa'i irin Litinin, kuma ya zanto wani mutum ya sa baƙaƙen kaya yanki jikin shi ya murgino ya tuntsuro ya faɗo ya karye, wai da suna yana baƙin ciki an kashe wane. Maganar nan ba tuka da rawa. Ban san ko ana fahimta ba. Kai kana baƙin ciki an kashe Hussein, kuma Hussein ɗin nan shine aka ce shine Litinin. Litinin din kuma an ce babu rana mafi ƙarancin arziki irin ta, to me zai sa yi baƙin ciki tunda abin nan ga yadda abin yake? Ana fahimta? To amma la yakunu shi'iyyu shi'iyyan hatta yakuna faqid al-aqli wal muru'a. Idan hankali ya kawo mutunci ya gushe, to shikenan komai na iya wakana. Waftara, sannan suka kago annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, wai annabi ya ce intahu Misra, ku nisanci Misra. Intahu bil ha, ku nisanci Misra. Wala tatlubu al-muksa fiha, kar ku taɓa neman zama a cikin ƙasar Misra. Wala ahsibuhu wala ahsabuhu illa qal, ni ijirawinsu kenan yayi shakku, ina ma zattan ba na zatto face ya ce ne wa huwa yurisu diyata, zama a Misra yana gadar da rashin kishi. Waftara, wannan magana an samu ta a cikin Biharul Anwar, babul mamduh min al-buldan wal madmum minha wa ghara'ibiha. Waftara, sanan suka kago wai annabi ya ce alaihi salatu wassalam la taqulu min ahli Sham, kar ka ce kai daga ƙasar Sham kake, walakin qulu min ahli Shum ko kuma ash-Shawm. Maimakon ka ce Sham ka ce Shum ko kuma ash-Shawm. Hum abna'u Misra, domin su ƙasan Sham mutanen Misra ne, su ko lu'inu ala lisani Dawud, su kuma Allah an ce su a harshen annabi Dawud alaihi As-salatu wassalam. Faja'ala Allahu minhum al-qiradata wal khanazir, sai Allah ya sanya birai da kuma aladu a cikin su. To malaci at-ta'liq, garataya da za mu yi. Qala Allah ta'ala an ardi sham, ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce game da ƙasar Sham. Ƙasar Sham ita ce Siriya yanzu ko? Subhanallazi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram. Tsarki ya tabbatar da wannan da ya tafi yadda bawansa tafiyan dare daga masallaci mai alfarma ila al-masjidil aqsa, zuwa ga masallaci mafi nisanci. Sham ɗin kenan, alladhi barakna haula, wannan da muka yi albarka a gefensa. Domin kasan Falasɗinu wani ɓangare ne daga Lubnan da Syria da Misra da Iraq, aka har hada aka zansaftara, sannan aka kafa ƙasan ainihin Isra'ila. To Allah ya ce ya yi albarka wa ƙasashen da suke gefen ƙasan Sham, ko kuma abin nan Palestino ɗin an yi albarka. To kai ka zo ka ce a'a, duk waɗannan mutane tsinannu ne, Allah ya la'ane su. Babu tufka da rawara ga wannan magana ta Alƙur'ani. Linuriyahu min ayatina, mun yi haka don mu nuna masa wasu daga cikin ayoyinmu. Innahu huwa sami'ul basir, lalle shi subhanahu wa ta'ala mai ji ne kuma mai gani. Sannan ita kanta Misra din zaka ga Annabi Musa a nan ya zauna. Wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyuta, ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum, udkhulu Misra in sha Allahu aminin, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ita dai Misran nan ita ce wancan. Ana fahimta? Kuma Annabi alaihi salatu wasallam cikin abin da ya tabbata cikin sunan yayi wasu ci da mutanenta saboda ya auri mata a wurin nan, ita ce Mariya al-Qibtiyya, mutuniyar Misra ce. To sai ka ce a cikin su ne aka sami wato aladu da kuma karnuka. Ina ka samu wannan riwaya ta? As-su'alu at-tasi' wal arba'un, tambaya ta 49: hal yajuzu 'inda shuyukh ash-shi'a du'a'u ghairi Allah ta'ala wa mata? Shin a wurin malaman Shi'a mutum na iya kiran wani Allah subhanahu wa ta'ala? To in ko yana iyawa, yaushe ne zai kira wani Allah? Na'am, eh, mutum na iya kiran wani Allah a cikin addu'a, kamar yadda muka karanto a baya can cewa idan mutum ya kasance cikin tafiya ya ɓace, idan ba ku manta ba, kamar yadda ya zo a cikin khisal, wai ya ɗaura kira, ya Salihu a ghithni, ya Salihu a ghithni, ya Salih, ya dinga kira. Wai menene? Fa inna fi ikhwanikum min al-jinni jinniyan yusamma Saliha. Domin a cikin ƴan uwanku aljanu akwai wani ifritu sunan shi Salihu, shedan ne sunan shi Salihu. Ka ta kiran shi kawai zai bayyana ya taimake ka. Ana fahimta? To gashi nan suka ce ya halatta ka kira wani Allah subhanahu wa ta'ala a cikin addu'o'i. Yajuzu inda shuyukh Shi'a du'a'u ghairi Allah ta'ala bi shart, amma da sharadi Allah ya taqida anna dhalika al-mad'u rabba, kada ya sakankance cewa wannan abin da yake kiran shine Allah. Eh, Allah ya taqida anna dhalika al-mad'u rabbun, haka ya kamata ya zama. Kada ya sakankance cewa wannan da yake kira shine Allah. Qala imamuhum al-akbar al-Khumaini, Khumaini ya ce inna shirka, lallai shirka, huwa talabu shay'i min ghairi rabbil alamin, shine ka nemi wani abu daga wani Allah subhanahu wa ta'ala, ala asasi kaunihi ilaha, akan cewa wannan abu da kake nema a wurinsa shine Allah. Fa inna ma duna dhalika laysa bishirk, Amma in za ka nemi wani abu a wurin wani Allah, kuma sifan nan ko da ta Allah ce a wurin wani Allah, ya zama na cewa baka sakankance cewa wannan Allah ba ne, to babu laifi, kana iya yi. Wala farqa fi dhalika baina hayyin wa mayyit. Babu laifi cikin wannan nema da zaka yi wurin mamaci ko mutumin da ke raye. Fa talabul hajati min al-hajari aw as-sakhr, neman buƙata a wurin dutse ko kuma kurman dutse, laisa shirkan, wannan ba shirka ba ne. Ka je ka samu dutse ka ce, "Dutse, dan Allah ka yaye min wannan bala'i, don Allah dutse ka taimake ni, dan Allah dutse talauci ya mun yawa ka azurta ni, don Allah dutse wallahi na yi rauni ka karfafe ni." Wannan ba shirka ba ne a wurin Khomeini. To in kana da hankali, hankalinka bai kai ba zautacce ba, yaushe za a gaya maka wannan magana ka ce wai wannan shine tauhidi? Wannan magana ta zo cikin Kashful Asrar lil Khomeini, sahifa falle na 49. As-su'al al-awwal wal ijabatu alai: talabul hajati min al-amwat laysa shirka. Neman bukatuwa a wurin mamata ba shirka ba ne. To kai ka taba jin wani sa'in malami mai cikakken hankali da taba wannan magana cikin al'umman mutane? Ka je ka dutse. Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, lokacin da ya zo zai sumbanci Hajarul Aswad, sai ce, "Amma wallahi inni la'alamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa." Kai na san dutse ne, baka cutarwa baka amfani. Walaula anni ra'aytu Rasulallahi qabbalak, in bacin na ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sumbance ka, lama qabbaltuk, da ban sumbance ka ba. Nan kar ku manta, arewa da muna shekarar da ta wuce aka zo aka yi damuna taga taga taga, sai bishiya jiyojinta suka ɗan cizge haka, ta ɗan rausaya. Ba wai sun zare sun faɗi ba ne gaba ɗaya, a irin ɗan ta ɗan lofin haka ta ɗan karkace, sai kuma Allah cikin hikimarsa sai ta sake komawa ta tsaya. Shikenan fa jama'a, sai daga ko ina har aka samu wasu ma sai ka ba da kuɗi zaka shiga, wani ya sassaƙe ta, wani ainihin ya tsinki ganyen, wani ya yi kaza, wai mu'jiza ta bayyana. To kuma wannan auren Khomeini duk tauhidi ne. Nan kusa da mu masallacin nan masu anguwan suka abin ya suka ga kai wannan ba hankali, suka yanke ta suka sare. To irin wannan Umar dan Khattab radiyallahu anhu abin da ya tsoratan mu kenan a cikin ƙarƙashin bishiyar nan, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Wannan bishiya Umar shi yasa aka sare ta, aka cizge jiyojin, radiyallahu anhu. Me yasa? Saboda gudun kada a shiga cikin shirka. To amma auren Khomeini wannan ba shirka ba ne. Ana fahimta malamai? Malai ci gaba da cewa at-ta'liq, rataya kan wannan magana, hadha huwa ainu shirki ahli al-jahiliyyah al-ula. Irin wannan magana ta Khomeini shine tushen shirkan jahilan farko. Qala Allah tabaaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ala, ku saurara, lillahi dinul khalis, tsantsan addini yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallazina takhadhu min dunihi awliya, kaga waɗanda suka riki wani Allah waliyai majibinta, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, cewa suke ba bautan su muke ba face dan su kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kusantarwa. Kenan da wannan tafsiri in ka je wa dutse sai ka ce, "Dutse, kusantar da ni wurin Allah, don Allah kai ni gaban Allah." Ba shirka ba ne. Inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. Lalle Allah subhanahu ta'ala zai musu hukunci cikin abin da suka kasance suna sabawa. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Lalle Allah baya shiryar da maƙaryaci mai yawan kafirci. السؤال الخمسون، تنبيه 50: كيف خاطب الله سبحانه وتعالى نبيه صلى الله عليه وآله وسلم ليلة المعراج في اعتقاد شيوخ الشيعة؟ ويا يا أكي الله سبحانه وتعالى Yayi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam magana a wannan dare na mi'raji a cikin i'tiqadi sakankancewan malaman Shi'a. Yaya aka yi maganar ta auku? Iftara, sun kago. Ana Abdullahi Ibn Umar qal, wai daga Abdullahi dan Umar ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi, na ji Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare. To Abdullahi Ibn Umar, shin kana faɗa da mahaifin mutum kuma ka riƙe shi shi a matsayin amintaccenka? Ko ba ku gane waye Abdullahi dan Umar ba? To shi Umar ɗin ba yana ɗaya daga cikin rukunnan shiga musulunci ba a wurin Shi'a sai ka yarda cewa shi ɗan ina ne? Ɗan wuta. To kuma ka riƙi ɗansa a matsayin amintacce har da za ka yi riƙo ka amfani da riwayarsa. Babu tuka da walwala. Ni yanzu kana faɗa da ni ko ni kana faɗa da mahaifina ka riƙe ni masoyi ni kuma in soka. Kuna fahimta? Wai ya ce wa qad su'il, wai an tambaye shi bi ayyi lughatin khatabaka rabbuka lailatal mi'raj. Wai an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka ce wai don Allah ya Rasulallah, da wani yare Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka magana a wannan dare na mi'raj? Faqala, sai ya ce khatabani bi lughati Ali ibn Abi Talib. Allah ya mani magana ne da yaren Aliyu dan Abi Talib. Allah. To shi Annabi alaihi salatu wasalam me shi? Bilisanin arabiyyin. Shi kuma Aliyun wane ne shi? Shi Aliyu wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wane ne? Kani yake a wurinsa. Domin Abu Talib mahaifin Aliyu ɗan uwa yake ga waye? Ga baban Annabi alaihi salatu. Shi ko da Abu Talib da kuma Abdullah duk wane ne babansu? Abdul Muttalib. Kaga tushen su menene kenan? Dukkanin su menene? To wai sai suka ce a wai da yaran Aliyu Allah ya masa magana. Fa alhamani an qult, Allah sai mani ilhami sai na ce ya rabbi khatabtani am Ali. Ya Allah, wai wannan yare da kake mani magana da shi ni dai bana jinsa, ban san sa ba, amma a yau ka nuna mani ni ne kake wa ilhama ko Aliyu, don yaren nashi ne. Shi ma da kanshi Annabi ya rude sallallahu saboda ya rasa shin da shi Allah ke so yawa magana ko Aliyu. Ta in da dabba daƙiƙi jahili jaki sakare sauna sha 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 ka tafi. Idan ya zama na cewa yaran na Aliyu ne, wa ya kamata a hau sama da shi? To kuma a ɗauki Annabi kuma a masa magana da yaran Aliyu ka kasa gane fiƙo. Malamai kuna fahimta? At-ta'liq qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wani abu bai yi kama da Allah ba kuma shi mai ji ne mai gani. Wancan magana ta zo ne a cikin Irshadul Qulub li Abi al-Hasan ad-Dailami, babun fi fada'il amiril mu'minin. Wai duk ana so a yi magana ne kan falalan Ali radiyallahu anhu. Kenan kai a fahimtar ka tsakanin Aliyu radiyallahu anhu da kuma Annabi alaihi salatu wasallam, waye yafi wani matsayi? A wurin su Aliyu yafi, tunda har an ari yaransa aka yi ma Annabi magana da shi. السؤال 51، تنبية 51: هل يفرق شيوخ الشيعة بين الله تعالى وبين أئمتهم؟ دو الله مالا إنا da tambaya don na rikici. Wai malaman Shi'a sukan bambanta tsakanin Allah da limamansu? La, jawab a'a, duk abu ɗaya ne a wurinsu. Faqad dhakara shuyukhuhum bi anna li a'immatihim, haƙiƙa limamansu sun ambato cewa, malamansu sun ambato cewa limamansu suna da halatan ruhaniyatan barzakhiyatan awwaliyya. Waye malamansu suna da wani irin hali na rauhananci, na lahiranci, na farko-farko, tajri alaihim fiha sifatu rububiyya. Idan suka shiga wannan halayya, sifofin Allah gaba ɗaya takan gudana cikin jikinsu. Wa ilaihi ushiru fi du'a.
Ko wa ilaihi ushira fi du'a, zuwa ga wannan sifofin ne na a'imma wanda sifofin Allah ke na so ya gangara a cikin jininsu da tsokarsu da hanta da nama, shine aka yi nuni a cikin addu'a. Ga abin da ake cewa la farqa bainaka wa bainahum, ya Allah babu bambanci tsakaninka da a'immanmu, illa annahum ibadakal mukhlisun, sai dai su bayi ne naka tsarkaka. In bacin kasantuwansu bayinka tsarkaka, to babu bambanci tsakaninka da su. Wannan magana ta zuwa cikin Masabihul Anwar fi halli mushkilatil akhbar. Wannan fa shine tsananin tauhidi, amma a wurin suwaye? A wurin yan Shi'a. At-ta'liq rataya qala Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala ya ce ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا. Suna bautan wani Allah abin da bai iya tsinana musu arziki cikin sammai da ƙasa ko kaɗan, wala yastati'un, kuma ba za su iya ba. Fala tadribu lillahi al-amthal, kar ku buga ma Allah subhanahu wa ta'ala misalai. Inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana sani amma ku ko ba ku sani. Wa qala subhanahu an nafsihi taqaddasat nafsu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce game da ransa, ransa ya tsarkaka, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, wani abu bai yi kama da shi ba subhanahu wa ta'ala, shine mai ji kuma mai gani. To shi yasa muka karanto cikin karatunmu na Wajhu Shaba wanda muka kammala, Khallal ya rawaito ya ce na taqid bi kufri Shi'a, mun sakankance cewa 'yan Shi'a kafirai ne saboda sun daidaita a immansu da kuma Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta? As-su'alu ath-thani wal khamsun, tambaya ta 52, ma huwa ash-shirku billahi ta'ala wa ma mafhumul bara'ati min al-mushrikin fi i'tiqadihim? Wai shin don Allah menene ma'anan shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan me ake nufi da barrantuwa daga mushrikai a cikin fahimtar 'yan Shi'a? Jim jawab: madatu shirki fil Qur'an al-Karim, kalmar shirka a cikin Alqur'ani, fi jami'i mawaridiha, a cikin duk inda kaga ta zo, tu'awwal, ana fassara ta, aw tutlaq, ko akan sake ta, inda shuyukh Shi'a, a wurin malaman Shi'a, ala man lam ya'taqid imamata amiril mu'minin, akan duk mutumin da bai yadda da imamancin Aliyu ba, to wannan mushriki ne a wurin 'yan Shi'a. Wal a'imma min waladihi alaihi salam, haka da kuma a'imma, duk mutumin da bai yadda da imamancin yaran Aliyu ba a bayansa, to wannan mushriki ne a wurin 'yan Shi'a. Wa faddala alaihim ghayrahu, kuma duk mutumin da ya fifita waninsu a kansu, wannan mushriki ne. Misali kamar tsakanin Aliyu radiyallahu anhu da Abubakar radiyallahu anhu, wane ne fi wani a wurin musulmai? Abubakar radiyallahu anhu. To duk mutumin da ya faɗi irin wannan a wurin 'yan Shi'a mushriki ne. An fahimta? فافتروا على أبي جعفر رحمه الله أنه قال وحاشاه، sun kago wa Abu Ja'far wai ya ce fi tafsiri qaulillahi ta'ala, cikin tafsirin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, la in ashrakt, idan ka kuskura kai shirka, bi wilayati Ali, da haɗa Aliyu da wani, la yahbatanna amalu, wallahi aikinka zai ɓaci. Muna fahimta? Kenan kun ga shirka ana abin da ake nufi da ita wato shine ya haɗa Aliyu da wani cikin wilayanci. Kenan to abin da za mu fahimta, wala iyadu billah, wala iyadu billah, riwayoyi da suka tabbata ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da wane ne yayi ishara ya hau kujeransa a bayansa?
Abubakar radiyallahu an. Kenan a mafhumin yan Shi'a annabi mai kenan? Ba daɗin faɗa, ni ma ba zan iya faɗa ba, kai ma kanka faɗa, amma su sun faɗa don gashi a cikin Biharul Anwar da Tafsirul Furat. Ana fahimta? To kaga wannan magana in bacin karatu da faɗakar da mutane, maganan tana da girma ƙwarai. Wa qala shaykhuhum Abu al-Hasan al-Sharif, malamin su ya ce innal akhbara mutadafiratun fi ta'wil ash-shirk billah wa ash-shirk bi'ibadati. Lallai hadisai sun zo suna tunkuɗa cikin fassara shirka da Allah da kuma shirka da bayansa, bi shirki fil wilayati wal imama. Shine don mutumin da ya hada Aliyu da wani cikin shugabanci da wilaya, to wannan saki babu kaidi mushriki ne. Mir'atul Anwar lil Amili, sahifa ta 200 da ainihin biyu, a fallan nan aka samu wannan magana. Wa qala shaykhuhum al-Mamaqani, Mamaqani ya ce a cikin Tanqihul Maqal fi ilmi ar-rijal, al-fa'idatu al-20 li Abdullah al-Mamaqani, wanda ya mutu a shekara ta 351, ya ce ghayatu ma yustafadu min al-akhbar allati dhakaraha, makwarar abin da za a iya fa'idantuwa daga waɗannan hadisan da ya ambato, huwa jiryanu hukmil kafiri wal mushriki fil akhirah, shine hukuncin kafiri da mushriki ran lahira zai gudana alaman lam yakun isnai ashariya, ga duk mutumin da bai yarda da limaman nan guda 12 ba. Abinda zai sami kafiri da mushriki ran alqiyama, to shi ma zai gudana ga irin wannan mutum wanda bai yarda da a'imman nan guda 12 ba. Wa qala sayyiduhum al-majlisi, majlisi ya ce wa hasilul kalam, dunkular maganan koko aukakkar maganar, anna ayati shirki zahiruha fil asnami zahira, ayoyin shirka wato abin da take bayyanan mana, tana bayyanan mana da gumaka ne na bayyane. Wa batinuha fi khulafa'il jaw, amma abin da ta ɓoya ta ƙunsa a tafsiri na ɓoye shine a cikin khalifofi azzalimai, alladhina ushriku ma'a a'immatil haqq, waɗanda aka haɗa su a cikin shugabanci tare da limamai na gaskiya, wa nusibu makanahum, sannan aka kafa su a madadin limamai na gaskiya. Su ne waye da waye da waye? Su ne Usman, Umar da Abubakar radiyallahu anhu. Wai waɗannan su ne mushrikai a tafsiri na batini kenan. Amma tafsirin zahiri mushrikai na bayyane, amma tafsiri na ɓoye su ne abin nan Usman da Umar da Abubakar radiyallahu anhu. Fa qawluhu subhana, kaga faɗin Allah, afara'aita Lata wal Uzza, shin kaga Lata da Uzza sunan gumaka ne, wa manata thalithata al-ukhra, da mana ta uku kuma ta daban, urida fi batiniha billat. Abinda ake nufi a tafsiri na ɓoye da Lat, al-awwal shine al-awwal. Waye al-awwal a wurin Shi'a? Radiyallahu anhu. Wa bil Uzza, abin da ake nufi da Uzza athani, nabiyu. Waye nabiyu a wurin Shi'a? Wa bil mana, wanda ake nufi da mana athalith shine na uku. Waye na uku? Haisu sammauhum bi amiril mu'minin, ta yadda yake an kira waɗannan su ne umara'ul mu'minin, shugabannin mu'minai. Wa bi khalifati rasulillahi sallallahu alaihi wa ali, kuma aka ce da su wai khalifofin annabi ne. Wa bi Siddiq, aka ce da shi wai Siddiq. Wal Faruq, wai aka ce da wancan wai Faruq, mai tantance gaskiya da ƙarya. Wa Zin Nurai, wai wannan aka ce wai ma abocin haska guda biyu. Wa amsali zalik, da kuma misalan haka. Duk waɗannan su ne mushrikan. Don haka Lata aure yan Shi'a shine Abubakar, Al-Uzza shine Umar, Mana shine Usman radiyallahu. Duk kuma dan Shi'an da zai ce maka ba su zagin sahabbai, ka dai ji yadda abubuwan suke. Kai mun ma sa maka maganganun su daga Iran kamaji. Wa qala aidan, ya kuma ce cikin Biharul Anwar, wa mimma udda min daruriyati dinil imamiyya, yana daga cikin abin da ya zanto tushe ginshiki na cikin addinin Shi'a imamiyya, albara'atu min Abi Bakr, Dole ka barrantu daga Abubakar wa Umar, ka barranta daga Umar wa Uthman, sannan ka barrantu daga Usman radiyallahu anhum ajma'in. Wannan magana ta zo a cikin al-aqaid sahifa falle na 58, al-fasl al-awwal fi ma yuta'allaqu bi usul al-aqaid, ko fi ma yata'allaqu bi usul al-aqaid, cikin abin da yake ratayuwa da ainihin usul al-aqaid. To kai kana so a yadda da musuluncin ka, a baka aure, a mu'amalance ka, bayan al'ummomin nan na farko su ba musulmai ba ne a wurinka? Tilka idan qismatun diza. Wannan rabo ne na zalunci, bai yi ba. Ka yadda da musuluncin su, wasu ma sai su yadda da kai musulmi ne, amma gaba da gobe in su a wurin ka kafirai ne, kai ma a wurin wasu kafiri ne gaba da gobe. Muna fahimta? Wa munkiru ad-daruriyya 'inda shuyukh ash-shi'ati kafirun kama taqaddam. Don mutumin da ya musa wani turke ko ginshiki ko asali a wurin 'yan shi'a, wannan kafiri ne kamar da ya gabata. Wa awwalu man azhara al-bara'ata min al-mushrikin ay as-sahaba, na farkon mutumin da ya barrantar da, ya bayyanar da barrantuwa daga mushrikai. In an ce mushrikai, malamai, su ne suwaye ne wai? Ai as-sahaba, su ne sahabbai radiyallahu anhum fi i'tiqadihim, a cikin i'tiqadi da yadda 'yan shi'a, na farkon mutumin da ya fara bayyanar da bara'a, barrantuwa daga mushrikai, sahabbai kenan, shine Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, shine Abdullahi dan Saba, kama taqaddam, kamar yadda ya gabata. Fa hadhihi hiya al-bara'atu min al-mushrikin. In kaji dan shi'a ya ce bara'a daga mushrikai, shine barrantuwa daga sahabbai gaba ɗaya a cikin i'tiqadi da yadda da sakankancewan malaman shi'a. Wallati yunadi biha ayatuhum abra masiratihim al-ijramiyya fi mawsim al-hajj, shine abin da ayansu yake kira a cikin tafiye-tafiyensa na fajirci a cikin gangami na hajji. Wa fi afdali ayyamil am, a ciki yake kira a cikin mafi falalolin kwanukan shekara. Wa ashrafi amakinid duniya, a dai wurin da yake yafi ko ina daraja a cikin duniya, a irin wannan abu suke ikirari kuma suna kira. Zaka ga ɗan shi'a zai tafi hajji ko umra, amma sai ya dinga wasu abubuwa yana la'antan Abubakar da Umar a wurin da ya fi falala, wurin da ya fi girma a duniya, amma wai zai je yana la'antan waɗannan sahabbai radiyallahu anhum ajma'in. Anna Abubakar wa Umar radiyallahu anhum, bal inna min aqaid shuyukh shi'a, yana daga cikin aqidu na malaman shi'a, anna Abubakar wa Umar radiyallahu anhum yuzharani lahum fi kulli mawsim Hajj. Wai yana daga cikin aqidan 'yan shi'a cewa Abubakar da Umar radiyallahu anhum a kowace shekara a hajji ana bayyana musu da Abubakar da Umar, hatta yarmunahuma bil hijara athna'a ramyil jimar, wai sai su jefe su da duwatsu a lokacin da ake jifan shedani. Innahu idza kana kullu mawsimin ukhrija al fasiqain al ghasibain, yadda suke cewa gashi nan a cikin Basair Darajat, idan ya zamana kowane gangami ne na hajji akan fito da fasikan nan guda biyu masu ƙwace, summa yufarraqu bainahuma hahuna, sannan sai a raba su a nan da can, la yarahuma illa Imamu adl, ba wanda ya isa ya gansu sai limami adili. Faramaitul awwala sintaini, sai na jefi na farkon da duwatsu biyu, wal akhar salasa, shi ko na biyun na jefe shi sau uku, li'anna al-akhar akhbasu min al-awwal, domin shi na ƙarshen yafi na farkon muni da baƙin hali. To kai in kana da hankali cikakke ka ɗauki wannan magana a ce wai duk shekara ana bayanar da Abubakar da Umar, shi wai in ji shi mai Basairu Darajat ne ko mai Biharul Anwar, wai ya jefi na farko jifa biyu, ya jefi na biyu jifa uku, saboda wannan ya fi wancan haɗari da kuma sharri. To wannan ita ce shi'a, waɗannan su ne 'yan shi'a. Kuma ni alhamdulillahi har yanzu ina nan ina yi, kuma har yanzu ni ke yi. Ba su samo canji na ba, balle in zauna ko har in ce zan zauna in ɗan samu in sarara. Za mu rasa aya ana insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ni abin da nake dan magana ne akan wannan magana da kai ne.
Na'am.
Ba faɗi ba ne ko ce ci ne haka ko kuma wani ko labari. Ni ga nauni.
Kaga zahiri.
Wallahi.
Na'am.
A Madina nan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shekaran da ka tafi haji ko umra?
2011, a haji ne wannan.
Na'am, na'am.
2011. Wallahi tallahi muna tafiya da shi yana gabana, na san shi ya san ƙwarai.
Na'am.
Kamar lokacin fito daga wata bai san
Bai ganka ba, eh. Na'am.
Tsakanin shi bai wuce mutane uku ba.
Na'am.
Da muka zo muna tunanin cewa ya zan yi wani ba wannan. Da muka zo wajen kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai sallama, shi ma ya dan tsaya.
Sallam, na'am. Na'am.
Da muka zo na biyu, sai Abubakar. Wallahi daga zuwa sai juya kansa nan yake kallon wurin. Muka dinga tafiya yanzu har muka fita, har muka yi bakin ƙofar nan. Sannan ya tsaya wurin.
Na'am.
Kwata kwata bai ma
Bai son ya ga kabarin Abubakar da Umar.
Eh.
Saboda adawa da kiyayya.
Ma kalle su wala tsaya.
To
Gama nan kawai sai juya.
To kaga wannan abu ya tabbatar da abin da muke faɗa.
Ga wannan nake lalle wannan bayani haka yake.
Eh, ai wato galibin abin da yake samu yan shi annan jahilai ne. Ran Laraba kusan karatun Laraba ya zafi sosai.
Sosai kuwa.
To dama doron da karatu ya zafi na kan samu bakin taxis. Ba faɗa za ka yi da malam ba, don karatun nan yadda na faɗa ina jaddadawa. In har Allah ya yi mana lafiya da tsawancin kwana ba a yi komai ba, ba abin da aka yi. Kuma yanzu haka akwai littattafai sama da guda uku a ajiye waɗannan Allah dan an sauke wannan za a ɗaura wancan, in an sauke wancan za a ɗaura wancan, ba abin da aka yi. So wai in kana tsammanin ma wai karatu zai yanke, ba zai yanke ba, Allah yadda ba zai yanke ba. Don haka sai na ga text, kun san mun ɗaɗɗauko karatukan malamai ce kai malamin nan tsinanne maƙaryaci, maganganu masu zafi, kai ma kafiri ne tunda ka ce da malam Jafar da malam Albani da malam Gumi su ma duk kafirai ne a cikin text. Ba faɗa za ka yi ba, aka duba ka ga maganganun da na gaya muku. Mun tafi Kudan mun yi wa'azi, ɗan shi'an ya zo yana kuka da shashshaka, yake cewa wallahi malam duk wa'azin nan da kuka yi, yake cewa shugaban izala na wannan yanki, babu wanda ni ban gani ko kunne na bai ji ba. Akwai bayar Allah da take gaya mu wata rana suna zaune da mai gidanta, yana ta mata bayanin falalan mutu'a da girman lada da matsayi. Sai ta ce to kai yanzu za ka iya mutu'a? Sai ce a gaskiya tsakani da Allah mutu'a yanzu duk wanda suke fasikai ne, in ji shi. Ce to amma tun da ka ce tana da girman falala kuma ana yin ta ne kamar aure da kace da waliyai da sharuɗai da shaidu da kaza, to ƴar mu wannan ko za mu ba da ita mutu'a saboda mu ma mu samu girman ladan da matsayi? Ce ke kake kamun fitsara da rashin kunya da iya shege, fitsara zaki kawo? Shikenan magana sai ta kau. A'a to kai ka yadda ka zama wanzan sai ka dinga jarba kai ba a baka. Muna fahimta? To abubuwan suna nan suna nan, kuma yana da kyau yadda nake cewa duk irin yadda za ku tallata wannan aqida ya kamata ku tallata ta. Duk irin abin da Allah ya baka na matsayi da mataki da gudunmawa kai, saboda wallahi karatun nan daga majiya mai tushe muke ji. Akwai bawan Allah da muke karatu da shi ce karatun nan su da kansu sun mai take guduma suke ce mai guduma saboda bugu, kuma ba su san shi ko na minti ɗaya. Sun faɗi wannan, sun faɗa, sun faɗa, kuma abin ya zame musu bala'i, ba su iya haƙuri kuma sai sun ji. Kullum sai sun ji. Idan suka ji wasu masu ɗan abin nan karsashi sukan koma su sami waɗanda yake shugabanni, kaji abin da mutumin nan ya faɗa. Akwai wanda ya zo nan shi ma a ruɗe ce malam karatun nan fa ya sa ni yanzu na ma rasa can kona. Kai ka san shi ma? Eh, ce wallahi na zama ban dai saki shi abba, amma na mata ɗaukar sa kenan kashi. Na ruɗe na fita ya ci na. Na je sai da na je na samu wani ce wai kai an ce muna zaki sahabbai, ce a ba mu zaki kuma gashi kun karanto. To ni malam na rasa gane wannan al'amari yake. Shi malam ka je ka yi bincike kuma muna fata Allah ya raba ka da shiya. To irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Alaikum salam. Al-Mamaqani, eh, Asalin shi sunan shi Abdullah, kinayan san shine Al-Mamaqani. Na'am. To ai ina jin shikenan, insha Allah za mu dasa aya ana. Na'am.